Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Kuna tare da ni mai gabatarwa Khadija ta Autar Soyayya. Muna cikin littafin nan mai suna Kura da Fatar Akuya, wallafar Hafsat Muhammad Arabi, wadda kuka fi sani da Memes Queen. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya a cakwakiyar da ake tafkawa. Washe gari da safe Aliya ce cikin shirinta na fita ofis kamar yadda ta saba. Fitowa ta falo inda ta samu su mom na zaune dining suna jiranta don breakfast. "'Yan lele na, kin fito?" "Yes, my darling granny," ta faɗa tare da rungume granny don mata peck a kunnuwatu. "Zo ki karya." Sai a lokacin ta gaggaida su cike da jin daɗi da sakin fuska suke amsawa. "I'm getting late, jiya ban samu na shiga ba, and akwai wanda aka turo daga Kano kan issues ɗin da muka samu kwanaki, ya kamata in haɗu da shi." Girgiza kai mom ta yi tare da murmushi. "Ki zauna ki yi break ɗinki a tsanake saboda already na gan shi, mun je har factory, take ya gano problem ɗin, so kar ki damu, zai yi handling ɗinta." Ba don ta so ba ta zauna suka karya ɗin kafin ta bar gidan. "Nafisat, hope yau dai ban yi latti ba, don ba abin da nake so irin na ga wacece wannan Aliya ɗin da ke ba ku aiki." Ba tare da ta ɗago ta kalle shi ba ta ci gaba da aikinta. "Wallahi ita kaɗai nake jira kafin na je factory, insha Allahu dole sai na haɗu da ita." "Then keep waiting and please go and sit there, kana distracting ɗina. Ka dinga matsawa." Cije leɓensa yayi. "Ai dama ko baki ce ba. Then go." Ta nuna mishi gun zama can nesa. Kaɗa kai yayi ya kama hanya. Phone ɗinsa ce ta shiga ringing. "Ka ansa call ɗinka don Allah mana," budurwar ta faɗa da ke desk ɗinta tana close da inda yake. Buɗe ido yana ƙare ma surar ta kallo. "Wow! Ban ma taɓa noticing ɗinki ba. Excuse me, will you just answer?" ta faɗa tare da kaɗa kai ta juya sosai. Ya ɗan ji tsoron yanayinta. Daga ganin wannan masifaffiya ce. Tashi ya bar gun don ya ansa call ɗinsa. Sanda yake fita lokacin Aliya ta shigo, sam bai noticing ɗinta ba. Ya wuce ta wuce. "Morning ma." Nan gaisuwa ya kaure, especially sanin ta yi one day off. "Nafi, bring the files," abin da ta faɗa kenan ta shiga ofis ɗinta. Direba ɗinta ne yau ya riƙo mata handbag ɗin nata, don haka binta ciki yayi ya ajiye. Bata jima da shiga ciki ba ta ji an turo ƙofa ba tare da ta ba da knocking ba. Cike da masifa ta kalli ƙofar. "Salamu alaikum." Sallama yayi ya ja kujera ya zauna yana kallon ta. "What the hell brings you here, Ayyan? Ba an ce ka fita harkata ba, me kuma ka zo yi a nan gurin?" Hararar shi ta yi. "I'm listening," ta faɗa tare da mai da idonta kan 'yar laptop ɗin da ke gabanta. "Look Aliya, na san cewa abin da na miki ban kyauta ba, amma ina buƙatan ki ƙara bani dama." Ajiyar zuciya ta yi sanda ta cire hannunta kan laptop ɗin. "Akan me zan baka dama?" "Saboda muna son juna," ya ƙarasa yana murmushi mai sauti. "Ban gane ba, waye ke son wani? Ko za ka iya mun bayani yadda zan fahimta?" Murmushi ya kuma tare da matso da kujerarsa. "Mu daina pretending Aliya, na san kina so na tun farkon ganin ki da ni. And ni ma tun lokacin nake son ki." Sosai ta ji gabanta na faɗuwa don tabbas tana bala'in son Ayyan. Ganin ta yi shiru ya sa ya matsa gab da ita. "I love you," yadda ya faɗa ya sa ta so shiga cikin wani yanayi. Da wuri ta nemo nutsuwarta ta dake. "Ba na son ka ba, amma kina yi ina yi," ya faɗa yana kallonta. "Ki kalla idona Aliya, ki gaya mun cewa ba kya so na." Ɗan ƙasa ta yi da idonta. "Look Ayyan, na san ni da kai are friends kuma an shaƙu, but ba shine so ba. Wannan karan tashi ya daga seat ɗin shi ya je kusa da ita ya ja kujera yadda za ta yi facing ɗin shi. Ya rage tsayin shi sosai suke jin beating ɗin heart ɗin junansu. Aliya ɗago da kyawawan idanunta tai tana kallon sa yayin da bugun zuciyarta ke ƙaruwa. "Ba zan yi forcing ɗinki ba, but ki sani ba wata mace a cikin rayuwata a yanzu, ke kaɗai ce a zuciyata. But still na baki nan da zuwa dare zan kira ki sai mu yi maganar issues ɗin." Matsowa ta ga yana yi da jikinsa zuwa face ɗinsa bayan take ƙoƙarin yi da kujerar, idonta a lumshe. Jira kawai ta ji ya mata wani abun, but to her surprise sai ya tashi ya koma seat ɗin shi kamar ba shi ba. Murmushi ya yi mata ta ɗan ɗago, idonsa ya haɗe da juna. Sun jima a haka, knocking ɗin da aka yi ne ya katse musu. Nafisa ce ta shigo ɗauke da file. "Sorry ma, ban san kina da baƙo ba, zan dawo anjima." Ba tare da ta ji amsar Aliya ba ta fita. Aliya kuma na shirin dakatar da ita tuni ta fita.
Karo suka ci da Harun a bakin ƙofa, ya dawo daga receiving call ɗin da ya je. "Ina za ka? I think ka je gun aikinka kawai, tana da visitor and bana jin za ta ganka." Ciza leɓe ya yi, bai so a ce bai ganta a yanzu ba. "But yaushe take closing?" "Tab, wallahi I can't tell you, dan anytime kana iya jin ta fita. And sometimes ma muna tashi duka mu barta in tana da aiki sosai ka gani." "Lallai ba lokacin kenan. To bari na je factory na duba aiki, duk yadda ake ciki dai. In na dawo na same ta, fine, but I really do want to see her." "Abin naka is surprising, me yasa kake so ka ganta?" "Dan na san baka da personal business da ita." "Haka ne kuma, anyway, bye." Ya juya, girgiza kai Nafisa ta yi ta ci gaba da sabgarta. Har zai wuce sai ya tsaya kallon wannan beautiful ɗin da ta so ta mai masifa. "What?" ta faɗa ganinsa kan tebul ɗinta yana ƙare mata kallo. "Me sunanki?" "Me yasa zan gaya maka sunana?" Murmushi yana ƙara kallonta. "Saboda we are now colleagues." Nan ya gabatar mata da kansa, murmushi ta yi. "Sorry about early, I am Felicia." "Wow, nice name," ya faɗa cike da jin daɗi irin ya samu guri. "Thanks," ta faɗa tana dariya har ta ci gaba da aikinta. Ya ce, "Do you mind in za mu haɗu a wani guri?" Ta ce mishi no, ta faɗa tana murmushi sosai ta ji ya mata. He is good looking and handsome, ta faɗa a ranta. "Okay, let me write my number and the address. Do you have pen?" Bashi ta yi, take ya rubuta ya bata. Ɗaga ma juna hannu suka ya fice. Duk abin nan a idon Nafisa aka yi, girgiza kai ta yi. Ya ko haɗu da gamansa in dai Felicia ce. "Ina da aiki, sai kin ji kirana da daddare." Bata ce mai komai ba, yi mata sallama ya fita. Tunani ne fal cikin zuciyarta, sam ji ta yi aikin na so ya gagare ta, wani irin yanayi take jin ta a ciki. Hakanan ta ji tana Allah Allah dare ya yi ta faɗa mai ta amsa tana son shi. A gefen Ayyan kuma daɗi ne ya rufe shi ganin zai cimma burinsa. Asibiti direct ya wuce gun Faruk, wanda za mu ce jikinsa da sauƙi, alhamdulillah, masha Allah. Sun sha hira inda ya sanar masa da batun Aliya, ya tashi da murna sosai. Tsaye yake a harabar kamfanin yana ansa call sanda motar ta turo kai zuwa cikin harabar. Tuni Harun ya yanke call ɗin da yake yana kallon motar, ya baki yayi. Ko da aka yi parking, direba ya buɗe mata motar, ta ɗau tsawon minti kafin ya ga ƙafafunta a waje. Ba abin da ke kaɗa shi irin son ya ga wacece Aliya. Don yau 10 days kenan da fara aikinsa, amma sam bai taɓa ganin ta ba. Fitowa ta manne idanunta manne da black sunglass ɗinta. Tun daga ƙafafunta yake kallonta, ya rasa ma me ke masa daɗi. Har ya ƙaraso samanta da idanunsa, ganin fuskarta ba ƙaramin shock ya masa ba, inda ya kasa ko ɗaga ƙafa. "Asiya, wannan wani soko ne haka?" ta faɗa tana nuna Harun, wanda bai ma san tana yi ba. Nafisa ce da sauri ta ƙarasa ta amsa handbag ɗinta. Sabon ma'aikaci ne. Zare glass ɗinta ta yi tare da wata waro ido. "Malam, kallo ka zo ko aiki?" Nan ma shiru, ganin zai ɓata mata lokaci ya sa ta yi gaba, inda Nafisat ta matsa gab da shi ta taka shi a ƙafa da heel ɗinta. "Ouch," ya faɗa cikin jin zafi, bin su yayi da gudu. Sauri sauri ta zo shiga ofis. "Asiya," suka ji an faɗa bayan su. Cike da mamaki ta juya tana kallon inda aka ƙwala kiran. "He must be crazy," ta faɗa tare da kaɗa kanta. Bata ce komai ba ta shige ofis ɗinta. Nafisat kanta mamakinsa ne ya ishe ta, don bata san me ya samu Harun ba sam. "Look, please make sure to teach that new dump how things run here. If he can't operate, then he will be sacked, so make sure to inform him." "Yes ma," ta faɗa ta fito tare da rufe mata ƙofar. Tana fitowa bata ɓata lokaci ba ta hango Harun, kiran shi ta zuwa waje. "Harun, me ke damun ka? You are behaving somehow." Girgiza kai tare da ciro phone ɗin shi ya miƙa mata. "Me yasa kake miƙo min wayarka?" Ƙara miƙa mata yayi, hakan yasa ta amsa, ƙura ma pic ɗin ido ta yi. "Wannan ai Aliya ce, ina ka samo?" Murmushi yayi, "No, Asiya, my sister in law." "What?" "Yes, wallahi Asiya ce." Mamaki ne da bai baye ta, this is serious, amma anya. Zaro wayarsa yayi ya kira babansu Asiya ƙauye, ko da baba ya amsa gaisuwar, a tsaitsaye ya masa tashin farko, bai tambaya yaransa da matarsa ba. "Ina Asiya?" Shiru tsawon minti, muryar Asiya ta bayyana da ɗan ya ci sa'a. Baba na gida. "Salamu alaikum." Tsaye Nafisa ta jin muryar sak irin ta Aliya. Bayan sun gaisa yake tambayar ta su Aisha, ba a jima ba suka yi sallama. A can kuma ɓangaren su Asiya a ƙauye, zaune take tsakar gida tana wanke-wanke, baba ya ƙwalo mata kira, "Maza ki taho, yayanku na son magana da ke." Tashi ta da mamaki ta goge hannunta ta karɓa.
Wayar inda suka gaisa yake tambayar ta lafiyar matarsa da yaransa. Bayan ta gama wayar ne ta miƙa ma Baba wayar ta kalla inda ya Aisha da ya Ummi ke zaune, su duka harara suka watso mata. Baba ne ya sallama ya fita aiki, dama Umma ba ta nan, da wuri ta fita yau kasuwa. Tasowa ya Ummi ta ke ta nuna Asiya da ke zaune tana wanke-wanke, bata ɗago ta kalle ta ba. "Don ubanki ba magana nake miki ba?" Still nan ma Asiya bata tanka ta ba. Duk abin da ake a idon Aisha ake. Hannu ta sa ta tunkuɗe mata ɗankwali. "Ke dan kutumar ubanki, har kin isa ina miki magana kina share ni?" Cike da ɓacin rai da masifa Asiya ta kalle ta. "Ji ne kin ce ke, ni kuma na ga ba sunana ke ba." Tafi ya Ummi ta he, lallai ma yarinyar nan ta samu guri. Ta juya tana kallon ya Aisha. "Kin ga irin abin da kuka jawo mana ko? Ko ma dai na ce kanki, dan yanzu ke ta gama da ke, tunda mijinki ma bai bi ta kanki ba sai ita. Ai na sha faɗi muku tsintacciyar mage ba ta mage, amma ku koyaushe kuna rawar jiki. Ni ce muguwa, ita ta kirki ce, ga irin ta nan." Tashi Asiya ta yi, "Wai wace ce tsintacciyar magen? Me yasa kullum kike kira na da wannan? Kin tsane ni sai ka ce ba 'yar uwarki ba ya Ummi. Me yasa kika tsane ni haka? Me na miki? Kowa a gidan nan baki mai abin da kike min, me yasa?" Aisha da ke kallon su juyawa ta don haka kawai ta ji bata son ganin rikicin nasu bare jin su. Hawaye ne sosai cike da idon Asiya take kallon Ummi tana sake mata tambaya. Ummi kuwa riƙe ƙugu ta tana girgiza har da murmushi. "Na tsane ki ne saboda ke ɗin ba jinin mu ba ce." Juyawa ta da niyyar tafiya, Asiya ta damƙo hannunta da ƙarfi. "Me kike nufi da ba jininku ba ce ni?" Kallonta ta sama da ƙasa ta watsar. "Dalla malama, sake ni ko na kwaɗa miki tafi wallahi." Sake hannunta ta yi inda Ummi ta janye hannunta ta shige ɗaki ta bar ta a gun. Asiya hango Aisha da ta yi yasa ta tafi da gudu gunta. "Dan Allah Aisha, ki faɗa min me take nufi, me ya Harun ya shi ma yake nufi da ya faɗa kwanaki?" Riƙo Aisha ta ita kuma a yanzu sam ba ta son ko da kallon fuskar Asiya ne, don ta tsane ta sosai, don a tunaninta ta ƙwace mata Harun ɗinta. Haɗo duka ƙarfi da ke jikinta ta yi ta hankaɗa Asiya gefe wacce ke kuka. Shigowar ummansu ko ya daidai da lokacin. "Asiya, kukan me kike, kuma me kika ma 'yar uwar taki take ture ki?" Da gudu Asiya ta tashi, "Umma, Umma, wai ni ba jininku ba ne? Me hakan ke nufi, ni ba jininku ba?" Jin abin da Asiya ke faɗi ya sa Umma zubar da ledojin da ke hannunta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku, wa ya faɗa miki wannan kalma?" "Ya Ummi ce, don Allah da gaske ne?" Ummi da ke ɗaki tana jin su sai a lokacin take da ta sani. Jin mahaifiyarsu na ƙwala mata kira ya ƙara ɗaga mata hankali da lissafi. "Ba kya ji ne?" Dan dole ta fito tsakar gidan sumsum kamar wacce aka kama ta yi sata. Zaunar da Asiya Umma ta, "Zauna Asiya, ƙarya ne, kila kin mata abu ne ranta ya ɓaci." Da wannan kalman Umma ta shawo kan Asiya, wacce ta haƙura gaban Umman ne, amma ta sa a ranta sai ta binciko gaskiya. Nan Umma ta yi ma Ummi kaca-kaca, a dole tana faɗa ma ƙanwarta abin da bai dace ba saboda ɓacin rai, amma Ummi ta san faɗan bai ƙare ba. Ya Aisha jikinta alhamdulillah, dan tana motsi sosai yanzu da jikinta, sai dai ba ta iya tashi, bakin ne ma tukunna shi ma alhamdulillahi. Aliya soyayya suke sosai da Ayyan a wannan sati ɗayan, sai dai ba wanda ya san da wannan ƙullin. Zaune take tana gyara fuskarta tana cike da nishaɗi da jin daɗi, inda wayarta ta yi ringing ba tare da ɓata lokaci ba ta amsa. "Okay, I will be there," abin da ta faɗa kenan. Ta kira wata namba, cikin saƙon aka ɗauka. "Na yi baƙo, a buɗe gate in ya shigo, a kai shi ɗakin baƙi." Tana kaiwa nan ta katse wayar, sake kallon kanta take a mirror tana juyi ganin ta yi yadda take so. Ta fito ƙasa ta sauka inda ta yi sa'a ba kowa falon. Direct ta tunkari ƙofar da zai sada ka da falo, amma sai mom ta kira ta, haka nan ta juyo don ganin me yasa mom ɗin ke kiranta. "Dija, stop!" ya faɗa sanda take ƙoƙarin fita falon. "Dama Hajiya ƙarama ta kira a sauke ma, bari a kawo ma kayan sha. Abin da kake buƙata oga, ka sanar da mu." Rungumo ta yayi ta baya yana shigar da hannayensa sassan jikinta. Kasa ƙarasa abin da take son faɗa ta yi sanda lips ɗinsa ke kan kunnenta yana mata wani irin zuwa sassan wuyanta. Tuni ya saukar mata da kasala. Sun ɗan ɗau mintuna a haka sai da ya tabbatar ya samu attention ɗinta ya fara raɗa mata wasu kalamai masu kashe jiki.
Bata san sanda ta juyo suka fuskanci juna ta fara ƙoƙarin mayar masa suka ji takun Aliya da alama tana gab da shiga falon.
Cikin zafin nama ya sake ta, ita ma da sauri ta yi hanyar fita falon inda suka ci karo da Aliya. Sosai Aliya ta ji zafin karon, hakan ya sa bata ɓata lokaci ba ta wanke Dija da mari. "Are you insane ko kin daina gani ne?" Ayyan da mamaki ya rufe shi kasa magana yayi yana kallon ikon Allah. "Next time kya lura." Rike da gun Dija ta kalla inda Ayyan ke zaune, suka haɗa ido ya kau da fuskar shi. "Sorry dear, na ɓata maka lokaci ko? Wallahi mom ta kira ni." Murmushi ya yi mata, "No, ba komi my queen. Komai zaki iya, ba zai taɓa ɓata min rai ba." Murmushi ta yi mai sauti ta nemi gu gefen shi ta zauna. Perfume ɗinta ne ya bugi hancin Ayyan, tuni ya shiga cikin wani irin yanayi, ji yake kamar ya fusgo ta zuwa jikinsa, ita ko bata ma san yana yi ba. Call ne ya shigo wayarsa, ya sa hannu ya ciro, ganin Aisar ya sa ya katse ya mayar cikin pocket ɗin shi tana kallon sa. "Flashing," ta faɗa tana ɗan nodding ɗin kanta, za ta yi magana aka sake kira. Bai yi ko da ƙoƙarin picking ɗin call ɗin ba. "Pick your call," ta faɗa a hankali. Sanin wacce ke kiransa ya sa ya ce mata, "I is not urgent or serious." Shigowar Dija ne ya katse su, ta shigo ɗauke da tire a hannunta, ta ajiye gabansu, fuskar nan ba alamun fara'a cikinta sam. Juyawa ta za ta koma sanda Aliya ta katse ta. "Da kika juyawa kika bar ma yayi serving ɗinmu, zuba mishi." Ba yadda ta iya. Haka ta dawo ta sunkuya ta zuba musu kafin ta fita. "Baby, kina ganin mominki za ta yarda da soyayyar mu kuwa?" Murmushi ta yi ta gyara zama tana fuskantar shi. "Na sha faɗa maka ka daina tado maganan nan, don na san mom suna bala'in sona, ba za su hana ni choice ɗina ba." Murmushi ya, "Gaskiya kam ni ma na lura da yadda." Ringing wayar shi ɗin shi ne ya katse ta, still dai Aisar ce. "Ya kamata ka amsa, I guess it's urgent." Kamar ba zai amsa ba sai ya tashi dan can gefe. "Ina ɗan busy, I will call you later," ya faɗa ba tare da ya saurare ta ba ya katse. Nan dai suka sha hira shi da Aliya kamar ba su ba, don soyayya suke ba kama hannun yaro. Bai tashi tafiya ba sai kusan 10 p.m. Tashi ta yi da niyyar mai sallama, amma ta ji ya yi hugging ɗinta. A hankali ta janye suka yi sallama ya fita, don ko kaɗan bata bashi chance ba, ganin haka ya sa shi ma ya daure. Bayan ya fita ya yi nisa da gidan ne ya nemi guri ya yi parking, sosai yake cikin needing. Bai so kiran Aisar ba da ke hostel, amma haka nan ba shi da choice ya kira ta, sosai suka faranta ran junansu. Bayan sati 2, ka san ni? Girgiza kai yana kallon manyan da suka saka shi gaba. Hoto suka jefo mishi, amma ka san wannan? Zaro ido ya tare da tashi tsaye, ko ma ka zauna ka mana bayani komi. Cike da tsoro yake kallon su, kai muke saurare. Alhaji Sani ya mai magana, tabbas ka yi mana bayani muka samu abin da muke so, ka bar talauci. Kallon sa Harun ya inda Alhaji Usman ya buɗe ɗan akwati wanda ke cike da kuɗi ya nuna masa. Zaro ido Harun ya ɗan gyara zama, wannan Asiya ce, ƙanwar matata. Shiru yana kallon Alhaji Usman da ke ɗauke da murmushi a fuskar shi, tana ina yanzu? Tana ƙauye, ya bashi amsa. Tashi Alhaji Usman ya, alhamdulillahi tana raye. Alhaji Sani da mamakin abokinsa ya rufe shi, tashi ya matsa gab da shi. Control your emotion, na san kana cikin farin ciki, amma ya kamata ka san ba komai zaka faɗa gaban shi ba. Kada kai yayi ya daidai da kansa, yayi gyaran murya ya koma ya zauna. Nan dai Harun ya ba su labarin kaf abin da ya sani dangane da Asiya, inda suka ajiye zuwa in 2 days. Tafe take tana nishi tsabar gajiya a dajin, can ta hango alamun motoci, nan ta yi hamdala. Ƙarasawa ta yi da gudu ta fara tsare motocin, amma saboda jinin da ke jikinta ya sa ba su tsayawa. Wani private car ne ganinta ya tsaya, zuwa ta yi ta roƙe shi, bai ɗau lokaci ba ya ce ta shiga. Baiwar Allah, daga ina kike? Kasa ba shi amsa ta saboda kishi da take ji da gajiya. Ganin yanayinta ya sa bai cika ta da tambaya ba, suna shiga gari ko ta ce ya sauke ta. Baiwar Allah, ki bari na kai ki ga hukuma ko da taimako da za su iya baki. Girgiza kai ta yi, ba don ya so ba ya sauke ta tare da bata kuɗi ko da za ta buƙata, ta yi godiya sosai ta sauka. Tana fita da wani shago da ta ga ana sai da kaya ta shiga, inda ta shiga ta samu doguwar riga ta sauya suturarta. A nan ta samu waya, ciro wata 'yar takarda wanda numbers ne jiki, da gani ka san da jini aka rubuta, inda bata samu matsala ba.
Mamallakin wayar ya ɗauka, nan ya faɗa mata inda za ta same shi, ya yi farin ciki sosai. Faruk, Faruk yana ga kamar kana sauri, kai dai na zo kiran ka kai mun rakiya. Ba tare da ya juyo ba ya ci gaba da tafiya da saurinsa. Please Ayyan, not now. Ayyan ci gaba da mai magana ya ina tuni ya fice. Oh shit, koyaushe idan ina neman sa he is busy, ko me yasa? Ohon masa. What? Ta faɗa sanda ta ƙarasa da gudu gun AK da ke kwance male-male cikin jini. Girgiza shi ta fara. AK, is he still? Ko alamun motsi babu a tattare da shi. Idonta ne ya kai ga kayansa da ke zube gefe. I warn you, shikenan ka je ka yi ai yanzu a lahira. Nan ta ta surutunta, ƙarshe ta tashi falon ta koma da gudu. Ta ɗau jakarta inda ta zaro phone ɗinta, dialing ta shiru har ta katse number, no answer. Sai a karo na uku aka ɗauka. Hello boss, there is problem. Ban ji me aka ce ɗaya ɓangaren ba, na ji ta ce he is dead. Ta ƙara yin shiru, ta gudu don ba ko alamunta. Shiru ta kuma. Okay sir, gani nan zuwa. Da sauri ta mayar da wayar ta koma ɗakin da take kwana, ta ɗau abin da za ta ɗauka ta bar gidan. Yau ma Ayyan ya zo sosai, suka sha hira da Aliya. Duk zuwan nan nasa Momi bata sani ba. Sun gama hira, Aliya ba ƙoƙarin komawa part ɗinta, a upstairs suka haɗe inda Momi ta fara questioning ɗinta. Aliya, who was that? Momi ta tambaye ta tare da tsare ta da idanuwa. Momi, it was ba kowa. Kallonta Momi ta da mamaki, kamar ya ba kowa bayan na ji ƙarar gate an tabbatar min kin yi baƙo iye? Kallon Momin take cike da tsoro. Kin yi shiru kina zare min ido, since when kika fara tsoro na? Mommy, it was him. Kada kai Momi ta, him who? Ɗan ƙasa ta yi da kanta tana tunanin yadda za ta faɗa. A'a, what was that Aliya? Ko kin fara samun matsala da speech ɗinki ne? No. Then go ahead. Ba abun tsoro ba ne. Ayan. Sunan ne ya doki dodon kunnen mom, she is very shocked da jin sunan shi. Nuna ta take da ɗan yatsa, sau nawa na yi warning ɗinki kan Ayan iye? Kasa magana Aliya ta sai ma jikinta da ke rawa don bata taɓa ganin mom haka ba. But mom, muna son ju. Wani irin wawan duka ta kai mata, ji kake pow. Tuni Aliya ta zube a ƙasa tare da wani shegen ƙara, faɗowa ta daga stairs ɗin har sai da ta gangaro ƙasa. Momi ko ruɗewa ta yi. Granny da ta tada sallah a ɗakinta tuni ta fito, ma'aikata suka halarta. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soya YouTube channel, kuna jin yadda take kayawa wannan episode ɗin. Ku biyo mu don jin yadda za a ƙare.